Kamar kana zargin ita kamar gwamnatin jihar Kano kenan ta yanzu da ɗauko ƙudurorinka na yaƙin neman zaɓe tana wankewa tana aiwatarwa a kaikaice kenan misali.
Ina tabbatar maka ko a shafin da na yi magana da yadda za a inganta security, na yi magana zan kafa Ministry of Internal Security, sannan ga ayyukan da za ta yi. An kwafa, amma kuma ba idea ɗinsu ba ne ba, kuma ba su yadda a zo a ba da shawara ba. Na faɗi kaɗan daga cikin hanyoyin da za a kawo Kano hanyoyin ci gaba, na ce za mu ɗebi tumakai da awaki mu kai ƙasashen Larabawa already, dan su ba su san ƙasar Larabawan ba. In kaga sun je Egypt ne, daga nan sun je wata ƙasar, ko kuma sun je aikin Saudiya, aikin hajji ko umara. Mu kuma mun shiga cikin Larabawa nan, mun yi mu'amala da su, mun san inda kuɗin su suke buƙatar su kai shi. Aka yi min dariya. A kwanan nan sai muka ji gwamnatin jihar Kano ta karɓi baƙi da yawa, an ce za a yi wurin safarar abin nan kiwon dabbobi ko kuma sarrafa su a kusa da airport a ringa kaiwa ƙasashen Larabawa. Kuma ai a kwanan nan ma mai girma gwamna ya tara mata da mutanen jihar Kano, ya raba musu awaki. Kenan an yadda cewa akwai buƙatar yin wannan abin, duk da wannan kuɗin tallafi ne ake zargin an kawo.
Cikin watanni wurin 20 haka ko wani abu makamancin haka da gwamnatin Abba Gida Gida take mulki a jihar Kano, babu wani abu da ka gani misali da zaka ce wannan abin an yi shi domin ci gaban jihar Kano nan misali?
Abin da suka gani na ci gaba ni a wurina ba ci gaba ba ne. Inda ni ne gwamna, ba zan zo da ce zan yi gada a ɗan Agundi ba ko ne gada a Tal'udu. Wannan kuɗin a yanzu ana buƙata ƙwarai, amma kuɗin an fi buƙata a shiga lokuna a gyara. Jiya na tafi Farm Center, zan ziyarci wani bako da ya zo Kano a wannan biki da aka yi na 'ya'yan Right Honorable Distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila. Na ga titin nan ya fashe daga nan zuwa inda ake yin sabbin gadojin nan bai kai kilomita 1 ba. Kuma yawanci hanya ce ta baƙin mutane, to wannan fa elite ne suke bin wannan hanyar. Ina kuma ga ragowar wurare? To inda ni ne akwai priority.
Zaben 2023 da aka yi ka samu ƙuri'u 12,000 da wani abu.
Na'am.
Gwamnan jihar Kano wanda aka tabbatar da shi ya ci zaɓe ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu. Wanda ya biyo shi, Dr.
Na'am.
Nasiru Yusuf Gawuna, ya samu 800,000 da wani abu. To amma ana maganar 800,000, ana maganar miliyan 1, ana maganar 12,000, babu wani darasi da ka koya misali daga wannan ƙuri'u misali?
Na'am. Da wanda ya zo na biyu, da ni, da Nasiru Yusuf Gawuna, da Salihu Tanko Yakasai, da Sheikh Ibrahim Khalil, da Excellency Sadiq Wali, da Muhammad Abacha, duka matsayinmu ɗaya, mun shiga takara mun faɗi ba mu ci ba.
Ka shirya sake tsayawa takarar 2027 a zaɓen gwamnan jihar Kano?
Kafa ta ƙaiƙayi take, Malam Zahraddeen, na matsa a buga gangar siyasa. Siyasar da zan yi ta shekara ta 2027, ina tabbatar maka, na rantse maka ta ninka wacce ne ta baya daga shekara ta 2099 zuwa wacce aka yi ta shekara ta 2023. Duk mutumin da Allah ya kaddara ya sake muka gara da shi, to sai ya gane shayi ruwa ne idan bai biyo ɓarin da nake ba.
Ya kake kallon yadda al'amura suke tafiya a siyasance a jihar Kano yanzu haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Malam Zahraddeen, kamar yadda da ni da kai da masu sauraro suke bibiyar lamarin siyasa, za a iya cewa dab ake da abu ga gangar siyasa ta kakar zaɓe ta shekara ta 2027, wanda kuma cikin taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala za a iya cewa wannan zaɓe da ke tafe zaɓe ne kamar wanda ya sha bamban da irin zaɓuɓɓukan da aka gudanar, musamman dawowar demokuraɗiyya ta 1999. Za a ga cewa na banan nan da zai zo ko kuma na banan nan da za a kaɗa gangar kamar ya ɗan sha bamban da abubuwan da suke iya faruwa, domin al'ummar Najeriya da alama shekara ta 2027 a ɓangarori da yawa za su yi wa kansu alƙalanci akan al'amura. A da kawai mutum ɗaya ne ƙila zai iya fitowa ya ce ga 'yan takararsa kuma ga jam'iyyar, kuma hakan za a yi. To shekara ta 2023 ƙarshenta ta zama kusan shekarar ƙarshe da irin waɗannan al'amura za su iya faruwa, wanda musamman a nan jihar Kano mun shiga takara ta zaɓen gwamna na shekara ta 2023, mun zaga loko da saƙo, ƙafar nan tawa ta taka mazaɓa 484, local government 44, ba dare ba rana in muka fita yaƙin neman zaɓe sai asuba muke dawowa. Mun yi wannan kuma buƙata ta biya, buƙata ta biya domin mun biya wa kanmu abin da muke ganin cewa idan ba mu yi ba za mu dawo gida mu kasa baccin cewa mun faɗi abu ba daidai ba, kuma mun kasa gwada yi domin tunaninmu mutane sun fahimci Halin da ake ciki. Amma cikin taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala hakan ya fi mana alkhairi mu kuma dama muna faɗa, idan alkhairi ne Allah ka bamu, in ba alkhairi ba ne ba Allah ka hana mu. Kuma idan Allah ya ga dama bayarwa da ya ga dama, to ba tare da an san ma me ake ciki ba, sai dai kawai a ji an ce wane ya ci, kamar yadda aka ce wannan bawan Allah shine ya samu nasara. Wannan duka cikin hukunci ne na Ubangiji, domin baya sabon aiki. Duk wani kowane ɗan adam a lokacin da ake halittarsa Allah ya rubuta mai abin da zai yi da abin da zai samu da kwanakin da zai yi a duniya. To idan samun wannan abin ba alkhairi ba ne ba, sai ka ga ya hana ka, ƙarshen ta da ya baka ya zama sharri. Shine amfanin gwadawa. Ita kuma gwadawa da aka yi, mun fito muna cewa ba daidai ake tafiya ba, waccan jam'iyyar ba daidai take ba, ita ma waccan ba daidai take ba. To wacce ce daidai? Ita ce wacce ba ta da ubangida. Muka shiga mai ubangidan, muka tsaya takara, aka je kakar zaɓe, mu biyu muka tsaya takara, daga ni sai wanda gwamnati ta tsaida. Ban kare ba, abubuwa da yawa sun faru wanda duk sun zama tarihi, ba magana ce ta maidawa ba, sai dai a faɗa saboda 'yan baya. Aka zo aka yi, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa ko da ƙuri'a ɗaya na samu na zo na biyu. Bayan da na dawo muna ta ƙoƙarin mu ga cewa ko za su nemi mu zo mu yi aiki da su, sai muka ji maganganun ba daɗi, kuma still dai in mun bari ɗin ana gidan jiya, waccan ɗin ba ita ce ba, wannan ɗin ma ba ita bace ba, to yaya za a yi? Muka nemi zaɓin Allah da shawarwarin mutane, muka ɗauko sabuwar jam'iyya wadda ka ambata cewa ADP mai alamar littafi. Mun shiga takara kamar kowane ɗan takara, kuma mun gabatar da bayanai wanda na yi imani babu wani mutumin jihar Kano da zai ce abin da muke faɗa ba haka ba ne. Ko kuma a'a, nazarce-nazarcen da muka yi akan yadda za a gyara tattalin arzikin Kano, yadda za a kawo matsalolin tsaro, yadda za a gyara abubuwa na zamantakewa da fasalin gwamnati.
A lokacin da kai takara na gwamna a zaɓen 2023 a jam'iyyar ADP, ka gabatar da ƙudurori daban-daban da kake son ka wato ka aiwatar idan ka zama gwamnan jihar Kano. To yanzu kuma jam'iyyar NNPP ƙarƙashin Gwamna Abba Kabir Yusuf ita ce take abin nan. Kamar zuwa yanzu menene gwamnatin jihar Kano wadda ke ci ta yi wanda ya tafi daidai da ƙudurinka na neman wato na yaƙin neman zaɓe?
To a cikin taimakon Ubangiji yau ita ce kusan mu ce yau ɗin nan da muke gabatar da shirin nan, wato 22 ga watan Fabrairu, ita ce ranar da muka cika shekara 2 cif cif da ƙaddamar da kundin yaƙin neman zaɓe na da kuma blueprint ina, tasawirar ayyukan da nake so zan yi wa jihar Kano. Mun gudanar da wannan shiri a ranar 22 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023 a nan birnin Kano, wanda daga lokacin zuwa in ka lissafa shekara 2 kenan daidai. Amma cikin taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala wannan rana muka kaddamar da ba da aiki ta yanar gizo na mutanen jihar Kano mutum 50,000 da kuma kaddamar da blueprint ɗin namu. Akwai bambanci tsakanin kayi blueprint da an maka blueprint. Ni da na fito nake neman takarar nan, ni Allah Subhanahu wata'ala zai tambaya da ya bani. Duk wani wanda zai zo yi min aiki kamata ya a ce duk aikin da na bashi ina da ilimin kaɗan daga cikin wannan aikin da na bashi, domin in ya kawo min ba'asi zan kalla na ga yayi daidai ko bai daidai ba. Kuma menene ma ya fito da takarar gwamnan nan? An baje mu ga baki ɗayan mu manyan 'yan takarar gwamna a wancan lokaci, cikin taimakon Allah na shiga cikin su da shi mai girma gwamnan jihar Kano Malam Abba Kabir Yusuf, da shi wanda ya zo na biyu yayanmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da ni da Salihu Tanko Yakasai da Muhammad Abacha, duka Allah ya ƙara musu lafiya. Muka fito don muna ganin muna da gudunmawar da za mu bayar idan Allah ya ba mu. Kowa ya baje, aka yi mana tambayoyi a gaban jama'a, kuma a cikin hasashe da kiyasi da aka yi na bayan wannan jin ra'ayoyin mutane musamman 'yan takarkaru, ba wanda zai ce cikin abubuwan da muka gabatar namu bai fi na kowa ba. Duk da su ɗin an rubuto wasu daga cikin su, wasu ma ba su da shi.
Abin tambaya a nan, kamar yanzu dai gwamnan jihar Kano ya yi kusan shekara watanni wurin 20 yana kan wannan kujera, kuma kana da manufofi a lokacin da kuka yi fafata ɗin nan shi ya nasara. Kamar cikin waɗannan watanni menene ya yi wanda kake ganin cewa wannan daidai ne misali?
Wanda ya daidai misali da blueprint ɗinmu gaskiya, kamar abin da nake ƙoƙari na faɗa maka, akwai bambanci tsakanin ka ɗauki blueprint ɗin wani ka ɗauki wasu gaɓoɓi. Ko da nakan nema aka yi maka in ba da kai aka yi ba, to wurin implementing wannan abin ba lallai ya tafi daidai ba. Blueprint ɗina kusan kaso 95 cikin 100 ni nai. Ragowar team members ɗina na tattaro da ra'ayinsu da shawarorinsu muka gyara muka ƙarasa ya zama kaso cikin kusan 100. Amma abin da nake so in tabbatar maka, su da suka zo ba su da blueprint. Kuma da suka zo ɗin ba irin ƙoƙarin da ba mu yi ba Mu ɗauki wannan blueprint da muka ɓata lokaci muka tafi ƙasashen duniya, muka tambayi masana, muka tattara domin kawo ƙarshen matsalolin jihar Kano. Mu ɗauka mu ba su, Allah bai ba su ikon sun yadda mun kai musu ba, saboda ba sa so a ce mu ne muka ba su. Wanda kuma idan aka ce an gama siyasa, an ayyana wane ya zama, Allah ne ya ayyana shi. Babu maganar adawa, ko da magudi aka yi, to Ubangiji Subhanahu wataala ne ya aza shi kan wannan kujera, dan shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Kenan daga lokacin da aka ayyana, maganar siyasa ta ƙare, sai gwamnati. Kuma mu 'yan jihar Kano ne, muna da 'ya'ya, muna da ƙanne, muna da aminai, muna da 'yan uwa. Fatan mu duk abin da za a yi daidai. Mun faɗi yadda za a magance matsalar ruwan sha a Kano, mun faɗi yadda za a magance matsalar lalacewar tituna a Kano, mun faɗi yadda za a magance matsalolin aikin gona a Kano, mun faɗi yadda za a inganta harkar ilimi a Kano, mun faɗi yadda za a inganta harkar lafiya tun daga mazaɓa har jiha, da adadin asibitocin da ake buƙata da waɗanda ake buƙata a ƙara, da adadin likitoci da nurses nurses. To Allah bai sa sun karɓa ba, amma cikin taimakon Allah ta wata barauniyar hanya an sami wannan kundi na mutum da mun sake shi a kafar yaɗa labarai. Lokaci zuwa lokaci ana ɗaukar wasu manufofi da suka kama da namu, amma kuma tabbatar da su ɗin da ba su suka yi ba baya tafiya yadda ya kamata. Misali, kwanaki an kafa kwamitin koli da zai ringa ba da shawarwari ga al'ummar jihar Kano, wanda na faɗa a cikin feji na 130 da wani abu a cikin kundina cewa ga yadda za mu yi, muka faɗi daki-daki. Amma bambancin namu da nasu, su malaman addini kawai suka zuba a ciki, mu kuma mun sa malaman addini a ciki, mun sa 'yan jihar Kano da suka yi fice a ɓangarori da dama a ciki, waɗanda za a haɗa su kuma da alkawarin cewar da Allah Subhanahu wata'ala bani gwamna, to duk wani mataki mai tsauri da za a ɗauka wanda ya shafi rayuwar al'umma, gwamna ko mai gidan gwamna ko iyayen gwamna ko abokanan gwamna ba za su yi uwa da makarbiya wurin yanke wannan hukunci ba sai wannan kwamitin kolin amintattun jihar Kano sun zo. Wanda na tabbatar maka ko wannan ta taɓarzar da ake na rigingimin harkar sarauta da harkar kaza da harkar kaza, wallahi azim da a ce akwai kwamiti na ƙwarai waɗanda aka haɗa tuntuni, ba wai sai ma yanzu ba, wanda waɗannan ɗin ma da ya haɗa za su yi, amma ba a fara da wuri ba, kuma ba a haɗa da wasu fuskokin da in suka haɗu shinkafa da wake a je a sa shugaban ƙasa a gaba za a warware matsaloli da yawa. A ciki na faɗa na ce dukkanin tsaffin gwamnonin jihar Kano suna ciki. Idan kana magana tsaffin gwamnonin jihar Kano, wasu sun rasu, amma wane ne na kusa kusa? Shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To ba ma a shigo da shi ciki ba, kullum sai rigima ake yi. Waɗannan abubuwan su ne suke mai da Kano baya.
Kamar kana zargin ita kamar gwamnatin jihar Kano kenan ta yanzu da ɗauko ƙudurorinka na yaƙin neman zaɓe tana wankewa tana aiwatarwa a kaikaice kenan misali.
Ina tabbatar maka ko a shafin da ne magana da yadda za a inganta security, na yi magana zan kafa Ministry of Internal Security, sannan ga ayyukan da za ta yi. An kwafa, amma kuma ba idea ɗinsu ba ne ba, kuma ba su yadda a zo a ba da shawara ba. Maganar da muke har gobe, idan suna buƙata za mu zo mu ba su kundin nan ko mu haɗa musu da executive summary na yadda za a yi da yadda za a bibiyi yadda wannan aikin zai tabbatu. To ina tabbatar maka da ikon Allah da girman Allah, ba wai mu kaɗai ba, ina gaya maka ana asarar abubuwa da yawa a jihar Kano na mai albarka, ba abin da baka da shi. Idan kana neman alƙalai, akwai tsaffin alƙalai da sun
Dama tambayar da zan maka, Honorable Sharaɗa, wani zai ce to tun da dai har ci gaban jihar Kano ne dama ya sanya ka tsara wannan kudurori, kuma gashi yanzu kana zargin ita gwamnatin Abba Gida Gida da ɗauko maka waɗannan kudurori tana wankewa kuma bata baka wato attribution ba ko credit ta ce daga wurinka aka samu. Me zai hana ka kama ƙara fito da abubuwan domin taimakawa jihar Kano ɗin idan dai har jihar Kano ce gabanka?
Wallahi ko a ɓoye suka zo suka ce suna neman abun nan, wallahi za mu ba su, kuma za mu sadaukar ma Allah lokacin mu da mutanen jihar Kano, domin abin da muka so mu kenan, amma Allah bai ba mu ba. Wanda hana mun shine fa alkhairi a wurin mu, saboda rayuwar mu da duniyar mu da kuma lahirar mu, ba wai iya yau din ba kaɗai ko abin da za a samu. Maganar da muke shine su yadda cewa akwai wasu bayin Allah a jihar Kano banda Sha'aban, wanda Allah ya yassare wa jihar Kano nan da in an kirawo su an mu'amalance su za a sami ilimi kuma abubuwa za su zo da sauƙi, ba mutum ɗaya ba kaɗai. Wannan shine maganar da nake. Duk wanda ya riga ka shiga ofis to ya san wasu abubuwan da in ka tambaye shi yadda ya fitar da kansa zai iya baka shawara yadda zaka fitar da kanka, ba wai mutum ɗaya ba. Maganar da nake, akwai abubuwa da yawa da mun faɗa yayin lokacin yaƙin neman zaɓe, amma yanzu suke dawowa. Bari in baka misali guda biyu. Misali na farko, a lokacin da muke jami'ar Bayero, inda kafar yaɗa labaran BBC ta yi taron muhawara a tsakaninmu, na faɗi kaɗan daga cikin hanyoyin da za a kawo Kano hanyoyin ci gaba. Na ce za mu ɗibi tumakai da awaki mu kai ƙasashen Larabawa already, dan su ba su san ƙasar Larabawan ba. In kaga sun je Egypt ne, daga nan sun je wata ƙasar, ko kuma sun je aikin Saudiya, aikin hajji ko umara.
Mu kuma mun shiga cikin Larabawa nan, mun yi mu'amala da su, mun san inda kuɗin su suke buƙatar su kai shi. Aka yi min dariya. A kwanan nan sai muka ji gwamnatin jihar Kano ta karɓi baƙi da yawa, an ce za a yi wurin safarar abin nan kiwon dabbobi ko kuma sarrafa su a kusa da airport a ringa kaiwa ƙasashen Larabawa. Kuma ai a kwanan nan ma mai girma gwamna ya tara mata da mutanen jihar Kano ya raba musu awaki. Kenan an yadda cewa akwai buƙatar yin wannan abin, duk da wannan kuɗin tallafi ne ake zargin an kawo. Na biyu, akwai wasu abubuwan da suka taso waɗanda suna kamanceceniya da irin waɗannan abubuwan lokacin da ake maganar harkar ƙara kuɗin ko kuma dokar haraji. Na yi bayani a lokacin da muke yaƙin neman zaɓe cewa kuɗin da gwamnatin jihar Kano za ta samu na cikin gida kaɗai za mu iya ƙara su da sama biliyan 10. A kuɗin telecommunication kaɗai na faɗa wa mutanen jihar Kano cewa Kano ita ce jiha ta biyu mafi yawan mutane da suke da layukan wayoyi. Amma duk waɗannan kuɗaɗe da ake samu na haraji wata ƙasa ko kuma wata jiha ake kaiwa. Na faɗa, mutane duk ba su gane ba. A lokacin nan na yi asambulin manya-manyan ƙwararrun lauyoyi da sauran mutane da suke masana ne a ɓangaren telecommunication da ɓangarori da dama wanda da Allah subhanahu wataala ya ba mu tun kafin rantsuwa za a fara ganin ayyuka.
Amma Honorable Sharaɗa, tambayar da na yi maka har yanzu ina ga kamar baka fito kai tsaye ka ba da amsa ta ba, ta cewa kamar cikin watanni wurin 20 haka ko wani abu makamancin haka da gwamnatin Abba Gida Gida take mulki a jihar Kano. Babu wani abu da ka gani misali da zaka ce wannan abin an yi shi domin ci gaban jihar Kano nan misali?
Abin da suka gani na ci gaba ni a wurina ba ci gaba ba ne. Misali, na sha faɗa time without numbers cewa inda ni ne gwamna, ba zan zo na ce zan yi gada a ɗan Agundi ba ko ne gada a Tal'udu. Wannan kuɗin a yanzu ana buƙata ƙwarai, amma kuɗin an fi buƙata a shiga lokuna a gyara. Jiya na tafi Farm Center, zan ziyarci wani bako da ya zo Kano a wannan biki da aka yi na 'ya'yan Right Honorable Distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila. Na ga titin nan ya fashe daga nan zuwa inda ake yin sabbin gadojin nan bai kai kilomita 1 ba. Kuma yawanci hanya ce ta baƙin mutane, to wannan fa elite ne suke bin wannan hanyar. Ina kuma ga ragowar wurare? To inda ni ne akwai priority, akwai abubuwan da za a ba su muhimmanci. Amma cikin abin da ka faɗa kamar ilimi, mutane suna magana cewa ana ƙoƙari, kamar harkokin fitilu na kan titi an ce ana ƙoƙari, duk da dai in an sa sola ɗin kuma ana cire amo kebul ɗin, ba a faɗi inda ake kai ta ba. Maganar da nake yi, ni na ɗauki hankali na daga siyasar Kano, na mai da hankali wurin ƙara wa kaina ilimi, na koma makaranta. Za ka iya gani a ƙasan wannan bajan wani tambari ne daga babbar jami'an nan ta Amurka wacce ita ce tafi kowace daraja ta Harvard. Na je na yi course akan abubuwan da suka shafi harkar dabarun mulki da kuma shugabanci. Wannan yasa na ɗauke hankali na ko da yaushe kusan wata
Honorable Sharaɗa, za mu zo ga batun Amurka ɗin nan, amma kafin mu je ga batun Amurka ɗin nan kai tsaye, kamar ka yi takara gwamna a jam'iyyar ADP. A yanzu haka da muke magana, a wace jam'iyya kake a cikin siyasar Najeriya?
Na'am. To ai kamar yadda nake faɗa maka, lokaci ya kusa da dukkanin wani mai laɓe-laɓe a cikin ƙwaryar siyasar tarayyar Najeriya zai bayyana, kuma za a ga inda ya dosa. Wannan magana da nake tabbatar maka, cikin 'yan watannin nan ko 'yan kwanakin nan, ba ka da buƙatar ka ƙara maimaita min wannan tambayar, za a fahimci inda muke, kuma za a ji mu, kuma za a gan mu, kuma za a ga ayyukanmu da ikon Allah da girman Allah. Muna gefe muna ta nazartar lamarin, amma dai cikin mutane da suka gudanar da siyasa a jihar Kano za ka iya cewa mutane uku ne. Ko dai Malam Ibrahim Shekarau, ko Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma kowanne ya yi rawarsa, an ga irin rawar da ya yi, ya ga aikin da ya yi da mu'amalarsa da yadda ya san jama'arsa da kuma yanda aka dawo kowa yake ƙoƙarin ya gyara kurakuran da aka yi domin a ɗinki. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za a ji inda muke da zarar an ɗan tura 'yan kwanaki ko kuma satuttuka ko watanni bi idinillahi ta'ala.
Takarar da kai a zaɓen 2023 ta gwamnan jihar Kano, misali babu wani da na sani haka da kan tsaya ka ciji yatsa cewa me yasa ma ka tsaya takarar nan saboda ƙuri'un da ka samu?
Wallahi babu da na sani. Ina alfahari, ina gode wa Allah, ina jin daɗi da ya bani dama domin wannan takarar ta exposing ɗina. Na farko ta tirsasa min na sami ilimi akan mecece jihar Kano. Har ƙasar Amurka nasa mun je mun karɓo yanayin tasawirar asalin master plan na jihar Kano, da inda aka so a yi titi, da inda aka so a tsaga, da inda da ba hanya bace, da inda yake hanyar ruwa ce, da inda menene, da kaso da jihohin nan ƙananan hukumomin 44, kowace local government mai ƙasar wurin tafi sha'awar a shuka mata.
Menene ma'adanan da Allah ya ɓoye? Duk wannan da ba dan na yi takara ba, Allah ba zai bani dama da zan hana ido na bacci na samu wannan ilimin ba. Na fahimci al'umma daga ƙaramar hukumar birni na tafi zuwa ƙananan hukumomi 44, na kafa mu'amala da mutane. To ina tabbatar maka babu da na sani, buƙata ta ta biya, kuma na sauke wannan nauyin na marar aminkum munkaran, wanda ya ga ana wani abu ba daidai ba ya kauda da hannu, idan ba zai iya ba ya yi da baki, idan ba zai iya ba ya yi da zuci. Amma sai aka kafa hujja, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi raunin imani. To ni na fito na yi da baki na domin na samu dama na yi da hannu, na haska wa mutane. Allah bai kaddara lokacin yayi ba, ko kuma Allah bai kaddara wannan abin in ya bani zama alkhairi ba, don haka bai bani ba. Amma na sauke wannan nauyin na ringa jin kunyar Ubangiji subhanahu wata'ala cewa na gwada, ko kuma ina da damar da zan iya cewa ina so dan na ga ana yi ba daidai ba, amma na ji tsoron fitowa na ce ga abin da ya kamata a yi. Babu da na sani ko kusa ko alama. Kuma cikin rufin asiri da liɗifi da Ubangiji ya samu da farin ciki muke ciki, wallahi ya fi na da.
Amma honorable, kafin ka ci gaba, na san abin da wasu za su yi magana shine za su ce zaɓen 2023 da aka yi ka samu ƙuri'u 12,000 da wani abu.
Na'am.
Gwamnan jihar Kano wanda aka tabbatar da shi ya ci zaɓe ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu. Wanda ya biyo shi, Dr.
Na'am.
Nasiru Yusuf Gawuna, ya samu 800,000 da wani abu. To amma ana maganar 800,000, ana maganar miliyan 1, ana maganar 12,000, babu wani darasi da ka koya misali daga wannan ƙuri'u misali?
Na'am. Ha, ai shi zaɓe daga lokacin da aka ce baturen zaɓe ya ayyana wanda ya ci, to da wanda ya zo na biyu da wanda ya zo na ƙarshe duk matsayinsu ɗaya. Dukkaninku kun faɗi, ba ku da wani matsayi a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Sannan wannan babi ne na wata rana, in kana so mu tattauna dalilai da suka sa muka faɗi, zan iya zayyano maka abubuwa ne guda shida wanda ya sa muka samu wannan ƙuri'ar, ta iya yiwa ya zama izina ko darasi ga waɗanda suke sha'awar su shiga zaɓe. Abubuwa ne da yawa da suka faru wurin guda shida ko bakwai har zuwa takwas, wanda dukkaninsu da ba dan mun kauce mun yi su ba, kuma dukkaninsu sun faru kwana 3 kafin zaɓe. Amma ina tabbatar maka da ba wannan magana ake ba. Amma the bottom line is, da wanda ya zo na biyu, da ni, da Nasiru Yusuf Gawuna, da Salihu Tanko Yakasai, da Sheikh Ibrahim Khalil, da Excellency Sadiq Wali, da Muhammad Abacha, duka matsayin mu ɗaya, mun shiga takara mun faɗi ba mu ci ba. Ƙuri'a nawa ka samu daga ranar da aka ayyana ta ta ƙare. Wannan ba shine determining factor ba. Kuma mun sha faɗa cewa ba mu da iyayen gida a cikin siyasan nan, ba mu da wakilai a rumfunan zaɓe. Duk rumfar zaɓen da aka je, saboda kayan aikin zaɓen mu Allah bai kaddara za mu samu ƙuri'a da tafi haka ba, ba mu fara rabawa ba sai ranar Juma'a. Kafin a ware local government bakwai, kafin a ware na local government bakwai, ƙarfe 10 daren Juma'a ta yi aka ce an rufe Kano.
To amma yanzu misali
Don haka kayayyakin da muka ware wanda za mu ba wa mutane, irin wanda ake bayarwa bisa ga al'ada, da atamfofin da kuɗin da tambarin a cewa ni wakilin jam'iyya kaza ne, babu na local government ɗaya da ya je har aka fara zaɓe. Don haka idan ka je rumfar zaɓe a ƙauyuka, ina jam'iyyar Malam Sha'aban, musamman mata da suka ringa sha'awar zaɓi Sha'aban tun da sabuwar jam'iyya ce, ba wanda zai ce gata. Ragowar 'yan jam'iyyar NNPP da jam'iyyar CPC sai su ce a ai Sha'aban ya janye Abba ko Sha'aban ya janye Gawuna. Waɗanda ba su gane ba, ba sai sun gane ba sai sun tambaya ba, za su yi voting su zaɓi ADP. Amma in an gama zaɓe za a kori kowa, sai a kirawo waɗanda za su tattara wakilan jam'iyyu, sai jami'an tsaro, sai jami'an INEC, sai a zazzage akwatin nan, sai a ɗauko APC sai nasu karɓa, PDP sai nasu ya karɓa, NNPP sai nasu ya karɓa, ADP ba mai karɓa, sai a je a ƙasa. To idan an tashi za a yi rekodin a cikin littafin cewa ga wanda ya ci, mu tamu tana ƙasa ba mai ɗauka. Inda na samu 1000, sai a raba dubun nan, 400 APC ta ɗauka, 400 NNP ta ɗauka, sai a bani 100. Irin waɗannan abubuwan da suka faru. Amma a taƙaice, Malam Zaharaddini, babu da na sani. Allah baya kuskure. Wannan kuma ni'imar da ya muna a yanzu da farin cikin da nake ciki, wallahi tallahi ya fi lokacin da nake majalisa, kuma ya fi da na samu gwamna. Ina kwanciya ta ba tare da tunanin haƙƙin wani ba.
Nan gaba kaɗan za mu je ga wannan honorable Sharaɗa. To tambaya kamar ta ƙarshe a birnin, daga irin abin da ka gani a zaɓen 2023 na zaɓen gwamna da ka shiga, ka shirya sake tsayawa takarar 2027 a zaɓen gwamnan jihar Kano?
Wallahi Malam Zaharaddin, kamar yadda na faɗa ma, kusan duk abin da nake ina ba wa Allah zaɓi, kuma ina tambayar mutane, amma har yanzu ban fara tunanin idan zan yi takara ma wace zan yi ba. Ban ce kuma ba zan yi ba, kuma ban ce tsoro nake ji ba. Idan yau na ce ina son zan yi takara ko ta gwamna ce, ina gaya ma babu wanda zai iya hana ni in ba iyayena ba, sai mutuwa.
Ko zan samu kuma ko ba zan samu ba, wannan ba matsala ta bace, dan wanda yake sauraro na ba shi yake bayarwa ba, Allah ne yake bayarwa. Kuma wannan abun a rubuce yake. Waɗanda ba su kai ni structure ba, waɗanda ba su kai ni ubangida ba, waɗanda ba su kai ni kuɗi ba, waɗanda ba su kai ni ƙarancin shekaru ba, sun fito a jihar Kano nan sun nema kamar yadda na nema, kuma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya ba su. Malam Ibrahim Shekarau amsa ne ko misali ne. In na yi sha'awar zan yi, zan yi, amma ba laifi ba ne ba yau zan iya takar kuma kansila. Babu kujerar da taimun kankanta kuma babu kujerar da taimun girma. Amma idan maslaha da fahimta da girmama juna ta zo, babu abin da ba za mu iya ba. Muna jiran nan da 'yan lokaci mu ga cewa zan sake takara, wace irin takara ya kamata na yi, babu babba babu karama, ko kuma ba zan sake takara ba. In ba zan sake takara ba, wace jam'iyya ya kamata na goyi baya? A cikin jam'iyyar wa ya kamata na goyi baya a matsayin ɗan takarata? Kowa ya san ni mayaƙi ne wanda ba na jin tsoro. Ko yau na shigo kanan nan na fita Asabar da Lahadi, ina Abuja ba na iya doguwar magana, amma in na fito kafa ta ƙaiƙayi take, Malam Zahraddeen, na matsa a buga gangar siyasa. Siyasar da zan yi ta shekara ta 2027, ina tabbatar maka, na rantse maka ta ninka wacce ne ta baya daga shekara ta 2099 zuwa wacce aka yi ta shekara ta 2023. Duk mutumin da Allah ya kaddara ya sake muka gara da shi, to sai ya gane shayi ruwa ne idan bai biyo ɓarin da nake ba. Ina tabbatar maka za mu fito wurin wayar da kan al'ummar jihar Kano, ga yanda za a warware matsalar ruwan sha, ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza. A jira mu idan lokaci yayi. Amma zuwa yanzu kamar abubuwan da nake na gefe sun fi mun farin ciki fiye da maganar harkar takara ko siyasa. Ina godiyar Allah, ina samun dama na ibada.
To mu je kai tsaye ga mu je kai tsaye ga irin abubuwan da kake yi, mu je kai tsaye ga irin abubuwan da kake na gefe din.
Na
Akwai mukami da wato ka samu daga ƙungiyar 'yan majalisar dokoki na duniya da suke sanya harkoki akan tsaro, wannan ƙungiya da ke da shalkwata a wato Amurka. Kamar wani ƙarin haske za ka yi mana kan wannan?
Kana so ka ce maganar darakta da aka bani na ƙasashen Afirka na ƙungiyar da ke kula da harkokin tsaro da bayanan sirri ta duniya, wacce ke ƙasar Washington ko America, birnin Washington a ƙasar Amurka?
Haka.
Na'am, ok, wannan ƙungiya sunanta Parliamentary Intelligence Security Forum, PISF, wanda ofis ɗinta ke birnin Washington, kuma shugabanta wani wato mutum ne ɗan majalisa mai daraja wanda ya yi zamani a ƙasar Amurka kuma yake cikin jam'iyyar wato Republican, jam'iyyar da shugaban ƙasa mai ci kenan ke ciki. Kuma a lokacin da ya shugabanci wani kwamiti a zauren majalisar wakilai ta Amurka, ya wakilci ko kuma ya shugabanci kwamitoci da suka shafi harkokin gudanar da yaƙi ƙasa da ƙasa da tsaro da bayanan sirri da safarar ƙwayoyi da harkokin jigilar kuɗaɗen da suke haramtattu. Wannan dalili ya ba shi dama a wancan lokaci kafa wannan ƙungiya wacce take kula da bayanan sirri na duniya da kuma tsaro, wanda ƙungiyar nan ba iya 'yan majalisu ba ne. Babban aikinta shine tattaro masana harkokin tsaro da kuma jami'an tsaron da suke kan aikin tsaro da kuma shugabannin kwamitocin majalisu na duniya da suke kula da harkar tsaro domin tattauna matsalar tsaro na duniya baki ɗaya, kowane ɓangare. A shekara 2 da suka gabata sun turo katin gayyata ƙasar ƙasashen Afirka aka turo. Don haka wannan lokaci kuma ina President General, wato shugaba mai cikakken iko na wata ƙungiya da take kula da shugabannin kwamitocin tsaro na ƙasashen Afirka, wanda lokacin da nake zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya da na shugabanci shugaban kwamitin tsaro na da bayanan sirri na Najeriya, na tafi na gabatar takarda akan dalilan kafuwar Boko Haram da manufofinsu da illolinsu, ya sa wannan abin ya ba da sha'awa ƙwarai da gaske. Take aka zaɓe ni mataimakin shugaban wannan ƙungiya da nake kula da kafa ƙasashen da suke jin yaren Ingilishi kamar ƙasar Ghana, Kenya, Najeriya da sauransu da Liberia da sauransu. A shekara guda da ta zagayo, shekara ta 2022, aka zo aka yi babban taron nan a Abuja. Mataimakin shugaban ƙasa a wancan lokaci Yemi Osinbajo ya wakilci tsohon shugaban ƙasa Buhari. Aka gabatar da taron nan. Yayin taron na tashi na je na sallah na dawo. Kafin na dawo an yi zaɓen shugaba sabo wanda yake kai ya sauka, wanda Yoko zai ɗan ƙasar Abrikos ne. Don haka sai aka ce an zaɓe ni shugaba da zan kula da ƙasashen Afirka kusan 54. Na yi wannan takara ko kuma aiki kusan na shekara guda. Da shekara ta 2023 ta zagayo, a daman shekara ɗaya ake, zan sauka.
Mun zaɓi sabon shugaba wanda shine shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri a wancan lokaci na majalisar dokoki ta ƙasar Democratic Republic of Congo, wanda ake ce mai Batin Mubanzi. Shi ma dai ranar Juma'a ce an gama, ya yi jawabin kama aiki, za a yi taron farko. Kafin na je sallar Juma'a na dawo, shi ma aka ce an canja kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, an mai gyara na wannan ƙungiya, cewa irin yunkuri na gyara wannan ƙungiya da ɗaga likafarta da na yi ya sa ba za su yarda su rasa ni ba. Aka ce to daga kaina duk wanda ya zama shugaba general, to daga kaina kuma ya zama honorary president, wato shugaba na dindindin a cikin wannan ƙungiya. To wannan ya sa har yanzu ina kan wannan ƙungiya na honorary president. Duk lokacin da za a yi taro, mu ne a sahun farko, za mu tattaro shugabannin kwamitocin tsaro na ƙasashen Afirka su hallara. To a shekara ta 2023 aka turo daga Amurka cewa mutum ɗaya ya je, aka tura ni. A wannan lokaci na gabatar da makala. To wannan shekarar ma da ta zo suka daɗa turowa, sai nan ma aka daɗa tura ni. Wato wata 2 kenan da suka gabata, farkon watan Disamba na wannan shekarar, ƙarshen watan Disamba. Aka bani muƙala karo na farko mu gabatar da bayani akan Global Security Agenda for Africa, wato ajandar duniya akan harkokin tsaron Afirka. Mu biyu daga Afirka, akwai wanda ya takarar shugaban ƙasar South Sudan da yake gudun hijira Amurka ya gabatar da jawabi, sai kuma ni. Wannan jawabi da na gabatar ya ƙayatar matuƙa da gaske. Mahalarta taro da kusan ƙasa 82 sun je wannan ofishin majalisar dattawa na ƙasar Amurka. A gabansu ne wannan jawabi. Mutanen da suka kalli taron kuma ta yanar gizo wurin mutum 12,000. Na yi bayanin mecece Afirka, ƙasa ce da take da mutane biliyan 1 da miliyan 100 kaza, ga matsalolin da muke fuskanta waɗanda suka haɗar da harkokin ta'addanci da yaƙi da kaza da kaza da kaza da kaza, da kuma dalilan da suka haifar da su da kuma yadda za a magance su. To bayan da muka gama wannan taro, shugaban majalisar dokoki na ƙasar Philippines ya zo ya roƙi yana so a yi mai irin wannan taro a ƙasarsa ta Philippines a watan Fabrairu nan da muke ciki, wata 2 bayan an gama wancan. Ina cikin wanda suka sa baki aka ce a yadda a je a yi wannan taro a can domin a tattauna matsaloli na Indo-Pacific, wannan zirin can ɓangaren nan harkokin rigingimun siyasar su ta duniya da tsaro tsakanin Taiwan, China da America da kuma Philippines na wannan zirin. Don haka muka je ƙasar Philippines muka gudanar da wannan taro a wannan watan da muke ciki. Nan ma muka gabatar da takardu, mutane mahalarta suka zo daga sassan duniya da dama, manya-manyan jami'an tsaro, shugabannin majalisu na ƙasashen Turai duka suna wurin nan da na Afirka kaɗan. Bayan da aka sanya ayar ƙarshe a wannan taro, shugaban majalisar wakilai na ƙasar Philippines ya zo yake mun murna. Nace me ya faru? Ya ce yanzu president na wannan ƙungiya, dan majalisar wakilai daga ƙasar Amurka, yake sanar da shi cewa na duba email ɗina, an turo min da takarda. Ina dubawa sai na tarar da cewa sun turo min takarda suna min godiyar gudunmawar da nake bayarwa wacce ta tabbatar da nasarorin da ake samu wanda na ƙara wannan taro kima da daraja. Yake cewa saboda ƙwarewa ta da fahimta ta da harkokin siyasar duniya da harkokin tsaro da kuma mu'amala, sun yanke hukunci su sa ni ɗaya daga cikin 'yan kwamitin kolin wannan ƙungiya, wanda gabaki ɗayan kwamitin kolin nan shugabannin majalisun dokoki ne ko shugabannin kwamitocin majalisu na Germany, na Faransa, na Panama, na Ingila, na America, na Burtaniya, Argentina da sauransu. To shi kuma yana shugaba. Ragowar members sai ya ce sun sa ni a steering committee amma suna neman amincewa ta. Sannan kuma sun ƙara min da darakta da zan kula da ƙasashen Afirka gabaki ɗaya 54. Sai suka zayyana abubuwan da suke buƙata zan musu guda biyar.
Dama
Abu na farko
tambayar da dama zan yi kenan a daidai wannan gaba, Honorable Sharaɗa.
na
Gashi nan na samu takardar wato press statement, sanarwa, press release na wannan mukamin.
sanarwa. Na Masha Allah.
An nuna kwarewa da bangarori daban-daban dai haka da suka sanya cewa aka naɗa ka wannan mukami.
Na
Kamar waɗanda suke kallon wannan tattaunawa, ta wace hanya wannan sabon mukami da ka samu a wannan ƙungiya ta duniya ta 'yan majalisa da ke tattara bayanan sirri a ɓangaren tsaro zai taimake su, musamman ga arewacin Najeriya da ke fuskantar matsalar tsaro?
Eh, to kaga cikin abubuwan guda huɗu da suka faɗa wanda a kansa zan yi aiki da ikon Allah da girman Allah, kuma suna da faɗi. Na farko suka ce faɗaɗa mutane daga ƙasashen Afirka da za su ringa halartar wannan taro suna baje ra'ayoyinsu akan matsalolin tsaron duniya da yankin mu da kuma yadda za a magance. A ciki akwai jami'an tsaro, A ciki akwai shugabannin majalisu, a ciki akwai ƙwararru waɗanda suka yi nazari sosai a cikin harkokin tsaro. Abu na biyu, suka ce ƙara tabbatar da kawo maganganun da ya kamata a tattauna bayan an gano mutanen da za su je wurin taron, waɗanda suka shafi harkokin nan, waɗanda za a sanya ido wurin haɗakar abubuwa da suka shafi wato boda, me ya kamata mu kira boda, kamar iyakokin ƙasa, sanya ido da samar da haɗin kai tsakanin iyakokin ƙasar Afirka akan harkokin bayanan sirri da abubuwan da suka shafi laifukan yanar gizo da abubuwan da suka shafi hada-hadar kuɗi haramtattu waɗanda ake amfani da su wurin taimakawa 'yan ta'adda. Na huɗu ko na uku, suka ce ba da shawara ga wannan ƙungiya akan abin da ya kamata a tattauna da ya shafi Afirka da kuma waɗanda suke fitattu ne 'yan Afirka da ya kamata a ce an ba su dama sun gabatar da makala akan wani abu da ya shafi Afirka. Na huɗu, suka ce na ba da shawarar wace ƙasa ya kamata a ce wannan ƙungiya a Afirka ta zo ta gudanar da taronta, kamar yadda muka gudanar a Philippines a wannan watan da muke ciki. Nan da wata 2 kuma a watan Mayu za mu gudanar da wani taron a ƙasar Spain a babban birnin Madrid. Shugaban majalisar wakilai na ko dattawa na ƙasar Spain ya turo da takardar gayyata, shi kuma daga 22 ga watan Mayu na wannan shekarar da muke ciki zuwa 23 zai karɓi bakuncin waɗannan mutane. Aka ce to ina fatan waɗanda za su halarci wannan taro daga Afirka, ni ne zan ba da sunayensu da kuma tura musu katin gayyata kuma su je a matsayin bakinmu. To bari tafi kan tambayar da kai mun kai tsaye. Misali, akwai abubuwa da suka faru a 'yan kwanakin nan, Malam Zaharaddin, waɗanda kusan sati guda aka yi ana tattaunawa akan matsalolin tsaro. Wani ɗan majalisa daga Amurka ya gabatar da jawabi a lokacin da aka je kare kasafin kuɗi na bana na ƙasar Amurka, cewa ai kuɗaɗe da ake bayarwa waɗanda ake tuhowa da su a wata ma'aikata da take kula da ci gaban ƙasashen Afirka wacce ake ce mata USAID, cewa waɗannan kuɗaɗe da yawa kusan kimanin miliyan 600 da wani abu na dala Amurka, cewa fa ga ma amfanin da ake da su ake ba wa ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wannan a cewarsa. Wannan dalili yasa aka ɗauki sati guda ana ta cece kuce, har zuwa satin nan ofishin jakadancin Amurka ya ce zai bincika, bai tabbatar da sahihancin labarin nan ba. To amma ina so in tabbatar maka wannan yana da alaƙa da abubuwan da muka gabatar. Wannan dalilin shine zai tabbatar da zaka yadda da ni, masu sauraro za su yadda da ni, cewa an fi shekara 5 ana zargin cewa waɗannan yaƙuƙuna da ake yi da fitintunu tun daga Boko Haram zuwa masu safaran mutane da sace mutane da 'yan fashin daji da 'yan fashin hanya da 'yan fashi da makami, cewa waɗannan mutanen aikin da suke ya huce iliminsu, ya huce tunaninsu. Ko dai akwai wanda yake horar da su, ko akwai wanda yake ba su kayan aiki, ko akwai wanda yake kawo musu ƙwaya, ko akwai wanda yake ziga su, ko akwai wanda yake ba su makami. Wannan ana ta waɗannan ƙananan maganganun, amma kafin wannan ɗan majalisa ya yi wannan maganar, kowa tsoro, daga gwamnati zuwa jami'an tsaron zuwa mu, kowa tsoro yake fito, domin yana ganin cewa idan hakan ne abin zai iya karewa a kansa. To sai nake ganin wannan magana da ɗan majalisa ya ta ba da dama da gwamnatocin Afirka idan da gaske suke, to Allah ya kawo sauƙi. Menene sauƙin? A tashi a tada tawaga, a samu mutane da aka san suna da alaƙa da mutanen nan kamar irin wannan ƙungiya. A zo a zauna da mu, mu tattaro dukkanin waɗanda ake ganin yau idan aka yi mai raɗa zai je a cikin awa 22 wannan abin da muka faɗa mai zai je kunnen shugaban wannan ƙasar tasu. Duka suna cikin wannan ƙungiya, duka suna cikin members na steering committee, wanda in yau a cikin aikin da aka sa na huɗu, Najeriya tana da sha'awa kamar yadda ƙasashen da suke Afirka suka kira ni daga lokacin da aka fara ba da sanarwar nan cewa suna buƙata a kai musu taron nan, za mu iya kawo 'yan majalisar wakilai na tarayya na Amurka kamar guda 20, misali sanatoci ba adadi, da wasu daga cikin shugabannin zauren majalisun ƙasashen Turai da manya-manyan ƙasashen duniya da ake ji da su, su zo gwamnati ta baje musu haja, a yi bayani, masana su yi musu bayani. Ina tabbatar maka aka ɗauki wannan jawabin aka tafi da shi ƙasashen su, Najeriya za ta ga canji, ƙasashen Afirka za su ga canji akan wannan al'amari. A buɗe ƙofar ce daman ai magana, to da wa za ka yi magana? Ba a san wanda za a yi magana da su ba, saboda in baka cikin su baka tare da su. Kuma duk abin da ka faɗa, saboda ƙaurin sunan Afirka wurin rashin gaskiya da son kai da rashin adalci yasa da yawa ba a fiye gasgata maganganunmu ba. Amma a ce yau an yadda da iliminka da tunaninka da amanarka, an baka irin wannan nauyi, Sai nake ganin cewa wata dama ce Allah Subhanahu wataala ya kawo da za mu ba wa ba wai Kano kaɗai ba, ba Najeriya kaɗai ba, ba Afirka ta Yamma kaɗai ba, gaba ɗaya ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya gudunmawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da bayanan sirri cikin ikon Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.